Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، حقيقة malam ya yi tahriji na zance, saboda zan iya cewa mai yiwuwa li awwal marra nike fuskantar adad akbar a gabana. To don haka ba ni da baki da zan iya yin wa'azi gaban gima-giman manya-manyan malamai da suke gabana da suke bayana. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama kawai in gabatar da kaina kamar yadda malamin nema. Kamar yadda malam ya faɗa, sunana Abdullahi Bala Abubakar, kuma ɗaya ne daga cikin ɗalibai 'yan uwa da suka yi takharruji a Jami'ar Islamiyya ta Madina nan kusa kaɗan. Don haka gaskiya ba da abin da zan cewa illa iyaka godiya ce kawai da kuma irin a karatu makaranta da ni koya ɗan zuwa na a wannan gari mai albarka na Bauchi. Hakikanin gaskiya an ce shi mutum baya yabon kanshi sai dai a yabe shi. Magana ta gaskiya, na karanci wasu abubuwa ƙwarai da gaske zuwa na wannan gari mai albarka. Abu na farko shine yan uwantaka. Hakika na ga yan uwantaka ƙwarai da gaske tsakanin yan uwa, yadda suke haɗa kansu wurin idan abu na alkhairi, abu na farin ciki ya samu ɗan uwa, a zo a taro a haɗa a taya shi murna. Gaskiya wannan abu ya ƙayatar da ni ƙwarai da gaske. Wannan shine ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu kuma abun da ya shafi tsari. Tsakani da Allah na ga tsari inda aka tara mutane masu yawa, amma kuma komi ana tafiyar da shi yadda ya kamata. Tun daga zuwanmu muhadara da aka yi a jiya, munasaba ta saukata da 'ya'yan profesa suka yi su huɗu, na ga tsari, an tsara komi. Duk wanda yake a ya cancanci a aje shi inda ya kamata, an aje shi inda ya kamata. Hakanan ma a yau wurin ɗaurin aure, duk wanda ya zo wurin nan an san ya zo. Hakika wannan ni makaranta ce ta zama gare ni, magana ta gaskiya. Haka ma yadda aka tsara wannan cewa sai an ga kowa, duk wanda ya zo baƙo sai an gan shi, an ji kuma daga bakin shi. To kasancewa kamar yadda ni faɗa cewa ni dai ba malami ba ne, ɗalibi ne, kuma ɗalibin ma mai rarrafe. An sai rarrafe ko Hausan mu ce wannan rarrafe haka ne ko wace Hausa haka ake kiran shi? To ɗalibi ne mai rarrafe. Illa iyaka abu na ƙarshe, ina godiya da wannan dama da aka bani ta in gabatar da kaina. Ina godiya, Allah maɗaukin sarki ya sanya ma wannan aure na ɗiyan farfeso da Allah maɗaukin sarki ya arzuta su da yi, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah maɗaukin sarki ya sa a ce gwamma da an kai, Allah maɗaukin sarki ya zaunar da su lafiya. Wa'anda ba su da aure su kuma Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya yassare masu yin aure. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kamar yadda 'yan uwa suka gabatar da godiyarsu da kuma jinjina ga waɗanda suka yi mana kara wajen halatta wannan taro, to ni ma ina taya su tare da addu'ar Ubangiji Subhanahu wata'ala ya saka wa dukkan wanda ya gabatar da wata ɗawainiya ko da ta munna ce da abin da ya fita. Ubangiji Allah ya mayar wa da kowa mafi alkhairin abin da ya yi. Su kuma 'ya'yan nan namu Allah ya ba su zaman lafiya, raguwar kuma da suke ƙasa Allah ya azurta su da mazaje na gari. Allah Ubangiji ya shirye mu, ya shirye zuriyarmu baki ɗaya. To, a ko da yake an ba da matashiya akan gudunmawar malamai ne wajen tabbatar da zaman lafiya, ina jin haka na fusga Malam Ibrahim Disina ya faɗa. To, kamar yadda muka sani, su malaman su ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora wa alhakin kiyaye saƙon Allah wanda Allah ya aiko manzanni da shi domin a shiryar da duniya da ɗora ta akan turba, tabbatar da komai yana tafiya daidai. Da aka fara kawo matsaloli a cikin tafiyar da al'amarin duniya, abin da ya shafi aƙida da abin da ya shafi zaman lafiya, wayannan annabawan dai da manzannin su Allah yake saukarwa da wahayi domin su kawo gyara kuma su tada komaɗa, su gyara abin da ɗan adam ya lalata ya ɓata. To Allah ya taimaki wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da rashin yankewar wannan hasken, ya zama su malamai su suka ɗora tun daga ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka sanar da wafatinsa. A ranar Sayyidina Abubakar ya fara ƙoƙari wajen dawo da tsaro na aƙida, al'amnul fikri, wajen gyara aƙidar waɗanda suke ganin kamar Annabi sallallahu alaihi ba zai mutu ba. Ya ce manzo Allah ya mutu, kuma ya kawo aya da ta sa musu nutsuwa, ta kwantar musu da hankali. Sannan ƙofar da aka fara samu ta da'awar annabta ta ƙarya da kuma canja shari'ar manzo Allah suna ta rashin ba da zakka, nan ma sai na Abubakar take toshe wannan ƙofar. Sa'an nan kuma matsalar da aka fara samu ta kuskure da ake yi wajen karanta Alƙur'ani saboda rashin ƙwarewa ta wa'yansu baƙi da suka shigo, nan ma sai na Abubakar ya tashi ya ba da tsaro, ya toshe wannan ƙofar. Sannan kuma gani-gani da wa'yansu maƙwabta suke yi wa daular musulunci, suna ganin kamar a tunda maza Allah ya rasu to ya kamata ita ma daular ta rasu. To take sai na Abubakar ya tura dakaru, wasu zuwa Farisa, wasu zuwa Ruma, kuma ya tsara sahabbai, manya-manyan sahabbai, ko umara baya barin su su je illa bi shiqqil anfus, domin su tsaya a ci gaba da gina tubalin wannan shari'a kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya bari. To haka abin ya ci gaba har izuwa wannan lokacin, wanda ba wani abu na jin daɗi da kwanciyar hankali da ya samu al'umma wanda ya kamata ya zama ba gudunmawar malamai. Haka zalika babu wani abu na tashin hankali da za a iya warware shi wanda babu sa hannun malaman addini. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. محل الشاهد أnan shine a abu na daɗi ko na rashin daɗi, dawo da al'amarin zuwa ga masana ulul amr, wanda Imamu Ibn Jarir Tabari bi sanadin sahih ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce ulul amri minhum ɗin nan ana nufin su ne masana fiqihu wanda suka san addini. An rawaito daga Abul Aliya Ar-Riyahi da Qatada ibn Di'amat as-Sadusi da jumla ta malaman tafsiri, duka sun yarda cewa a al'amura na rayuwar duniya malamai masana Allah su ya kamata su taka rawa wajen ganin an ɗora al'amura akan bigiran da ya dace. Ba dole sai malami ya zama liman ya ja mutane sallah ba wanda ya fi kowa ilimi, domin an samu su Abdullahi dan Umar, su Abu Huraira Tare da tarin iliminsu, amma akwai limaman da ba su kai su ba, don tabi'ai ma sun ja su sallah, kuma ka ga liman ratibi yana ƙasa da su a ƙwarewa ta sanin Alƙur'ani da kuma sanin makamar shari'a da yawan riwaya, amma duk da haka suna bin sa. Amma idan al'amari ya zo da ya shafi al'umma, dole wajen su za a sake dawowa. Waɗannan manya-manyan malama, ba dole ne sai an bashi khilafa ba ko an bashi muƙami, amma dai abin da ya shafi al'amarin al'umma to ta kansu ake farawa. Shi yasa idan kuka lura, tun bayan rasuwan Muawiya ibn Abi Sufyan da ya fara sunnanta wilayatul ahad, cewa ga wanda zai gaje ni in na rasu, farkon abin da ya fara yi, aika wasiƙu zuwa ga manya-manyan sahabbai, saboda kusancin zamansu da Annabi sama da kuma iliminsu, ana neman amincewarsu. To kuma haka abin ya ci gaba har izuwa daular Abbasiya. Duk wanda yake so ya naɗa na bayansa sai ya nemi haɗin kan malamai tukuna, saboda suna sane da cewar malamai suna da rawa da suke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya da ɗora mutane akan turba. Shi yasa a lokacin Ma'amun, Khalifa Ma'amun, akwai amir ɗinsa wanda yake a Khurasan, wanda ya tura Khurasan, ya taho akan hanyarsa ta tafiya sai dare ya yi masa, tunda kuma yaƙi ne za a je a kori wa'yansu a Sagar, sai ya da zango a garin Marwa. To da ya da zango sai ya zanto shugabannin da kuma malamai ne duk da haka, sai ce yana ganin ba zai yi bacci ba, a nemo masa wani daga cikin masana malamai domin ya taya shi hira da daddare. Hira ma sai an nemo malami. Sai ta to gaskiya mu a nan garin amma akwai wani malamin makaranta allo da ake kiransa Alqasim ibn Sallam Abu Ubaid. To ba wani mutum, ba wani damuwa aka yi da shi ba, ƙauye ne Marwa a lokacin. Sai aka nemo Alqasim ibn Sallam, sai aka kai shi, suka je suka zauna suka fara hira. Ya shiga Ƙur'ani ya ga mutumin nan ya kai makura, ya shiga ilmin ruwaya ya ga ya kai makura, ya shiga luga ya ga bango ne shi a luga, duk inda yake tunani malamin nan ya kai. Yace kuma daula tana da irinka kuma kake zama a ƙauye? Gari ya waye yasa aka tara masa manyan garin, ya ce ku yanzu kuna da mutum irin wannan ba ku sanar ba? Sai ya ce to yanzu sauri yake yi saboda tafiya yaƙi, ba zai kuma yiwu ya tafi da shi ba, bai san yadda abin zai kaya ba. Shafaqatan alaihi, sai ya kawo dirhami 100,000 ya bashi ko 10,000. Sai ce in na dawo zan ga me zan yi akan al'amarinka. Kafin ya dawo, Abu Ubaid ya gama wallafa littafinsa na Gharibul Hadith. Da izo i gan shi i juya littafin sai yake cewa, da ya gan shi sai yake cewa da Abu Ubaid ya dawo da shi Tahir ibn al-Husayn Amiru Khurasan, da ya zo iga wannan littafin na Abu Ubaid, shine yake cewa to gaskiya zunubi ne barin mutum malami irinka a wannan gari. Me za mu ce da Allah ba idan muka baka anan, me za ka amfanar da al'umma? So da haka yasa aka tattara shi Abu Ubaid aka mai da shi Khurasan, aka kuma sa masa wannan albashin na dirhami 10,000 domin a tsarki masa da mutuncinsa, saboda gudunmawarsa a cikin al'umma za ta kawo tsaro na tunani, al'amnul fikiri, za ta taimaka wajen kawo tsaro, domin za a ba wa mutane tarbiyya. Idan mutane suka samu tarbiyya za a samu rangwamen corruption. Domin ko Allah ya faɗa a cikin suratu Hud, walaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ard. Ulu baqiyatin ɗinnan bi ijma'il mufassirin sune malamai masana Allah, sune yanhauna 'anil fasadi fil ard. Kuma an yi ijma'i akan cewa daga cikin abubuwan da suke kawo tashin hankali akwai corruption. Domin matsalolin da muka fuskanta a awilatul akhira a Najeriya a ƙarshe-ƙarshen zamanin nan, tsakanin banditry da kuma insurgencies, tsakanin gabas ga arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma a yanzu, da yawa daga ciki akwai zalunci da babakere da handama da jagaliya ta siyasa. Kowa ya san waɗannan sun taimaka wajen ƙara bunƙasa al'amura na rashin samun daidaito. Kai hatta rikice-rikice da ake samu tsakanin malamai Ai an samu rikice-rikice a da tsakanin malamai, amma kafin dawowar demokuraɗiyya ba irin rikicin yanzu ake samu ba. To shi ma ɗin duka akwai wato matsala ta corruption, wanda da a ce an ba wa malamai dama sun yi aikin da ya kamata su yi, to wallahi da an samu rangwame daga waɗannan matsalolin da yawa. Abin da ya kamata in cike da shi shine, su kuma malaman, ba zai yiwu ka zama malami na Allah da son burge mutane ba, sawa'un burge mutane da shiga, ko burge mutane da zalaƙa ta zance, ko burge mutane da iya taɓa duk wanda kake ganin zaka iya taɓawa. Zaka samu ɗaukaka ne da daraja a wajen Ubangiji idan ya zanto kana iya ɗora mutane akan hanyar da ta dace a bisa tsarin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi suke so. Al-Imam Shafi'i a cikin kitabun Risala nasa ya faɗa a farko-farko albayanul khamis, yake cewa: "Walaisa li ahadin abadan, walaisa li ahadin abadan an yaqula fi shay'in halla aw haruma illa min jihatil ilm." Baya halatta ga duk wani mutum da yake jin ya isa ya halatta wa mutane abu ko ya haramta wa mutane abu sai in yana da ilimi. To bari ku ji me ilimin, shine mahallin shahid. Yace: wa jihatul ilmi al-khabaru min kitabin aw sunnatin aw ijma'in aw qiyas. Ilimin kuma shine a ce maka Allah ya ce, in an tashi fassara kuma a fassara maka irin fassarar da magabata suka fassara. A san hadisan gwargwado, kada a dinga fassara maka hadisai da molanka ko kuma da wani tunani naka kai kaɗai, wanda watakila a cikin majalisun ma a samu wanda ya fi ka iyawa. A'a, a fassara shi da irin tsarin da aka san in an buɗe littafi haka ake gani ana fassara hadisan. Sannan kuma ijma'i na malamai, ba zai yi kana malami ba amma kullum ba a jin kana naƙalto magana daga malamai, sai dai ka dinga fitar da magana daga minkisik, ko kuma kana naƙalto magana daga waɗanda ba malamai ba. Yanzu kawai kullum zan zo in ce muku Abraham Lincoln ya ce kaza, John Jack Rousseau ya ce kaza, to ba magana addini nake ba. Ya kamata su waɗannan in zan faɗi wata magana tasu in faɗa ne a abin da yusta'nasu bi. Amma diman da'iman ya zama ina cewa Imamu Malik ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, au kiyasin, ko kuma ya zama zaka iya yin kiyasin wata mas'ala amma a irin sigar da aka san malamai suna yi. Amma ka cika majalisi da ban dariya da barkwanci, ko ka cika majalisi da mayar da martani a kowane lokaci, ko ka cika majalisi da kurari da ikirarin da nuna cewa kai ne wane, ko ka cika majalisi da yi wa wani kamfen, wannan gaskiya baya cikin koyarwar shari'a da za ta iya haifar da ɗa mai ido. Kuma in dai malamai wannan za su yi, to duka abin da ake samu na tashin tashina da rashin tsaro zai ci gaba da dawwama, sai dai ran da Allah subhanahu wataala ya ga dama zai iya ɗaukewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabina Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wastamsaka bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara wannan irin haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka. Allah ya haɗa mu da malamanmu waɗanda wasu ba mu taɓa haɗuwa da su ba gaba da gaba, kuma wasu mun taɓa haɗuwa da su. Wannan babban abu ne, wannan akwai tarabut ukhuwa wanda muna ganin wannan ya zama sanadiyan haɗuwa da 'yan uwa malamanmu da kuma ɗaliban ilimi. Wannan babban abu ne. To gaskiyar magana, kamar yadda 'yan uwa malamanmu sun riga sun yi magana, duk kusan abin da za a faɗi nan sai dai a yi maimai. Sai dai su malaman namu sun ce mana wai ma tukurrira ta karrara. Idan aka yawaita maimaita abu, watakila sai ya zama da wani bai riƙe ba kuma ya riƙe. Wato ni idan na yi mulahazat akan abubuwan da malamai suka yi ta magana a kai, zan dunkule wasu abubuwa ne kusan guda uku yi magana a kansu a taƙaice kamar yadda aka yi magana. Na farko, kamar yadda Sheikh Dr. Sina ya magana akan kujera, to wannan kujeran asalin makasudin ta shine ulul himma. To kujera, saboda magabatanmu sun karantar da mu ka zama mai himma aliya.
Wato ɗalibai, in kuka kalli nan wurin, mafi yawanci idan ni dai da na lura, sai in ga matasa su suka fi yawa wurin nan. Malamai duk sun yi mana magana akan wurin, aka ce gudunmawan malamai. Ina ganin saboda darajar ilimi, ɗazu har gardama aka yi, wasu na cewa malam wane ɗan garinsu ne, malam wane ɗan garinsu ne. Abin da ya kamata matsayinka ka ɗalibi ilimin ka lura da shi, shin kana ganin inda ba su da komi na ilimin nan, me yasa kowane suke son su a garinsu? Kowa na son wannan a ce ɗan garinsu ne, kowa ya ce wannan ɗan garinsu ne. Wani malami yana cewa ilimi darajar shi kaɗai ta isa ta yadda wanda ma baya da shi, idan aka gamu da shi aka ce malam, sai ya amsa. Jahilci ko munin shi ya kai ta yadda jahilin in aka gamu da shi aka ce mai jahili, ko jahili ne sai a faɗa. Ya ce wannan ko aƙaliyat na mutum ya kalla kawai ya gane darajar ilimi ba ƙaramin abu ba ce. Wani malami ya yi magana ɗazu, yake magana akan malamai, ya ce matsalan da muke fama shine kamar yadda wani littafi malami ya rubuta wani littafi yake cewa wai al-islamu baina ajazi ulama'ihi wa jahali abna'ihi. Wato yanda musulunci yau yake fama da matsaloli tsakanin wato malaman sun kasa, su kuma mabiyan jahilci ya baibaye su. Idan ba a yi maganin wannan ba, ni ba ni ganin akwai yanda za a ci nasara. To kuma matasa shabab masu tasowa su ne ya kamata a bada babban kulawa da su, saboda yadda za a yi nan gaba mustaqbal ɗinmu ya zama da kyau. In ko ba haka ba, mustaqbal ɗinmu ba zai zama mai kyau ba. Na taɓa bada misali nake cewa idan matasa ba a samu mustaqbal mai kyau ba, kaka ƙyale su suka girma a haka, to kaman kai ne bayan ka tsufa a samu kuma matashi ya goyo ka bisa keke babu burki, ya ɗora ka akan kariya, ya ta alhajin Allah kiyaye da kai. To za ka yi kuka a lokacin da matasan nan suke kuka matsayin ba a kula da su ba, kai kuma yanzu za ka yi kuka wajen za ka wahala, domin su za su jagorance ka nan gaba. Saboda haka ina ganin yana da mahimmanci matasa su lura, su dage akan abin da ya kamata a yi. Abu na biyu shine maganan da malamai suka yi magana akan cewa yanzu idan kuka kalli duk taron nan, an yi shi ne fa ta dalilin Profesa Mansur Isa Yelwa. Yanzu mahaifansa suka kalli wannan taron, suka ga yadda mutanen nan duk dalilin shi suka zo, kuna ganin ya za su ji daɗi? Sannan kuma 'ya'yan da aka aurar ɗin nan, ku kalli irin abubuwan da aka faɗi a kansu, duk dalilin su muka taru nan wurin. Ashe kenan wannan yana nuna mutumin da ya zo ya asasa wani abu, ya bar wani athar mai kyau, to zai murna a kan shi tun a nan duniya. Jiya ina Biyu, ko in ce yau ina Biyu, amma jiya abin ya faru. Sai wani bawan Allah da aka zo aka ce mun je auren 'ya'yan Chief Imam na Biyu da kuma wasu 'ya'ya waɗanda su sai mu ce kowa babansu ne in ya amsa, domin marayu ne. Sai aka ce wani ɗan majalisa ya ce a je gidan marayu a ƙarƙashin kulawa na sarkin Biyu, aka ce a je a tantance 'yan mata a gidan nan waɗanda suka isa aure, saboda shi zai ɗauki nauyinsu su yi aure su ma tun da su marayu ne. Aka lissafa 'yan mata guda 180. Ya ce duka zai masu kayan ɗaki yadda ake ma masu uba, masu wato masu iyaye ake masu, shi zai masu a aurar da su. A jiya muna masallacin nan sai da aka gabatar da auren wato guda 50, aka ce sati mai zuwa insha Allahu za a yi guda 130 kenan. Abinda nake so in nuna a nan, yanzu waɗannan waɗanda aka taimake su nan suka yi auren nan, kuna ganin zuri'a su har yaushe ne ba za su manta da wannan abin da aka yi musu ba? To da ni da kai, abin da nake so in jawo hankali a nan shine mutum ya tsaya ya yi tunani, ya ga shi wace gudunmawa zai bayar, wani athar za ka bari, wani gurbi za ka bari. Kowa ya ga wannan taron ya san abin da ya tara shi ba abu bane irin wanda mutum yake tunani nan kusa-kusa. In ba haka ba, ba wanda zai iya tara waɗannan mutanen saboda wani matsayi ko saboda kuɗi ko saboda wani abu. Amma ku kalli dalilin taruwan. To ashe kowa zai so ya samu irin wannan gurbi, ya samu irin wannan matsayi babba wanda Allah zai taimake shi ya samu irin wannan babban alkhairi. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Kamar yadda na gaya muku nan wurin, kamar a ce a je daji ne, a ce ga sarkin daji, ga ɓauna, ga wane ne, a ce zomo ya zo ya magana. Kuma kun san kawai dole sai dai kawai na maganan yan uwantaka kawai a yi magana saboda ganin fuskokin yan uwa da kuma fuskokin malamanmu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan albarka cikin wannan aure da aka yi.
Kuma malamanmu duk ga sunan zazzaune, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masu albarka, gudunmawar da suke badawa da yadda suke karantar da mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan fi mizani hasanatihim. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a yi wannan zama lafiya a gama lafiya don tsarkin sunayensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Jama'a mai haƙuri, kaman ba lafiya, mura ya dan riƙe ni kaɗan. Muna gode ma Allah da ya hada mu da wannan huskoki masu albarka da manyan malumma da samari a wannan mazauni. Muna roƙon Allah Ubangiji Madaukin Sarki ya hada mu aljanna haka baki ɗaya. Aurayya da aka yi kuma, Allah ba da zaman lafiya, Allah ya sare musu ci da sha, zuriya tayyiba Allah ya sare musu, fitina Allah ya kiyaye su da shi, wanda ba su da mata irin su kuma Allah ya ba su. A wannan ya yi yawa ko? Masu matan kuma Allah ba da zaman lafiya. Zance na kaɗan ne, shine game da ni da malumma na nake so. An yi magana cewa samari ya kamata a sa su kan hanya. To, wa zai sa su kan hanya? Malumma. Kuma ban ganin cewa karatun da ake yi ya sa su kan hanya. Me yasa malumma ba mu da haɗin kai? Muna da zama ko da shekara so ɗaya, malumma duka mu zauna mu yi tunani me za mu yi ma samari. Ni ina nan, wannan gefe, wannan kwana, wannan kasa, ya za mu tafi? Shi sa ni gani na ga 'yan Kirista suna ko ka shekara ka ji an taru wuri kaza, kowa ya zo su sa ra'ayi su yi ya za su yi, su yi tunani me za mu yi ma samari mu su ci gaba, ana ci gaba. Mu kuma fa me muke yi? Wa'azi, muna wa'azi, amma wurin wa'azin shi samari zai samu tafiyansa. Shi mu zauna mu yi tunani, mu hada ƙarfi da ƙarfe, mu duba wani ababa za mu ajiye, ina za mu kama, mu sa ma samari hanya, mu buɗe musu hanyoyi daban-daban nan da nan da can. Ina ga shi ne abin da ya kamata mu yi. Kamar zaman mu yayi yawa, rabe-raben mu yayi yawa. Kullum na tambayan kaina, ban sani ba ko akwai mai jawabi nan. Muka je lahira, Allah tambaye mu, me yasa ba ku haɗu kun yi haka ba? Me za mu ce ma Allah? Akwai jawabi? Mahaifiya na ce min kullum, ta ce, Malam Kamil, ran tashin kiyama ku malumma wurin ku za a yi kura sosai. Na ce, mama, me yasa? Ta ce min, eh, kun sani kun ki sani. Ta ce an yi kura wurin ku. Ta ce kun sani kun ki sani. Ta ce kaga ni ban san kuma na zo. Na ce Allah ban sani ba. Ta ce min wuce. Amma kai ka sani ba ka ki sani, sai ka yi bayani. Kuma haka nan ne ko? To me muka shirya to? In haka nan ne, me muka shirya? Jama'a, ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Me muke yi? Kisa ina kira, ni kira nake yi, ina so, ni ba zan iya ba, amma na san Dr. Dasi na zai iya. Daga yau tafiya muka tashi, a sa lokaci duk malumman muke Afirka a tara mu wuri ɗaya, mu zauna mu yi tunani me za mu yi ma samari. Muna son gobe samari mu zama mutanen kirki, me za mu yi musu? Mu aje plans, strategic plan, an nana yi ko me ake hutta dirasiya na namu yake ba mu da shi, sai huta faudawiya. Shi sa ina so wannan hutta dirasiya ya zama muna da shi masamari, ya za mu yi musu kan hanya, saboda gobe ya zama Mun ci amfanin su, sun ci amfanin mu. Kiyama kuma mu haɗu aljanna, mu samu warwara a wannan wuri. Ina gode jama'a baki ɗaya. Sannan dan uwa Professor Isa Yalwa, muna masa roƙon Allah, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya kiyaye shi. Mu da muka zo kuma, Allah ya kuma da kowa gida lafiya. Allah muke roko, Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi. Muna karanta ma jama'a kullum, wa atasimu bi hablillahi jami'an, wa atasimu bi habl na yake wannan da shi na kabar mu kama hablillahi jami'an. Allah ya samu dace. Hata wassalamu alaikum.
Kan imani da ayyukan alkhairi, Allah ya mana sakamako da gidan aljanna. Kamar yadda malam ya ambata, ayyuka na alkhairi aiki ne da bawa ke girbansa ya amfane shi tun a duniya kafin haɗuwarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Banda haɗuwa ta alkhairi, ba abin da zai haɗa waɗannan fiskokin a wannan wajen a kuma irin wannan lokaci guda. Mu yi ƙoƙari damammaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu mu yi amfani da su. Allah bai shar'anta mana addini ba sai don yana nufinmu da shiriya da kuma rahama. Wurare da yawa cikin Alkur'ani, idan Allah ya zo ambaton maganan musulunci ko imani, sai ce falala ce ta Allah. Idan da musulunci hanya za ka bi, ƙafa za ka bi, gata ko wani kukkurɗawa za ka bi ka samu musulunci, yana da wahala a familin ku a samu mutum ɗaya da zai samu musulunci. Falala ce ta Allah. To duk lokacin da Allah ya maka wata ni'ima, godiya ma Allah akan ni'iman shine riƙe wannan ni'ima da kyau. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan aure, Allah ya tabbatar da alkhairansa, Allah ya ba su zurriya masu albarka. Malamanmu da suka zo daga jihohi daban-daban, daga waɗansu ƙasashe, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya saka muku da aljanna. Shi farfeso da ya zama sanadiyar wannan haɗuwa, Allah ya saka maka da gidan aljanna, Allah kuma ya tabbatar da kai akan dugaduganka. Muna roƙon Allah ya sanya alkhairi a wannan haɗuwa, Allah ya gafarta mana, ya ji kanmu da rahama kafin watsewarmu. Kamar yadda doktor ya ambata, gaskiya waje ne da ya kamata a ce baƙin da suka ziyarce mu mun saurari saƙonninsu, ba mu 'yan gida ba, mu kan kullum muna tare. Saboda haka a nan zan tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sunna a cikin garin Bauchi, kuma mun haɗu ne domin taya ɗan uwanmu, abokinmu, amininmu murna na aurar da 'ya'yansa guda biyu da ya yi. Idan ka ce alaramma kawai, ka rage masa, kuma mahaddacin Alkur'ani ne. In ka ce malam kawai, ka rage, kuma masanin hukunce-hukunce ne na addinin Musulunci. In ka ce barista, ka rage, nan ma kuma lauya ne. In ka ce imam, ka rage, kuma limamin Juma'a ne da yake huɗuba. In ka ce dokta, nan ma ka rage masa, digiri 3 a shari'a. So sai dai ka ɗau na ƙarshen, ka ce Profesa Mansur Isa Yelwa, sai ya danne duk sauran gaba ɗaya. To shine haɗa mu a nan domin taya shi murna na fitar da 'ya'yansa, 'ya'yanmu guda biyu da ya yi. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa wa auren albarka, ya ba da zaman lafiya, kuma ya ba da zuriya ta gari. Kuma kamar yadda Sheikh Ahmad Tijjani Guruntun ya ce, mu masu masaukin baƙi ne, mu 'ya'yanmu ne ma aka aurar. Saboda haka ya kamata mu yi maraba da baƙi, mu ji wani saƙo suka zo da shi. Baƙinmu da suka zo daga cikin Najeriya da waje, daga Niger, Ghana, UK, Amerika da sauran ƙasashe, muna muku maraba da zuwa. Muna cewa ahlan wa sahlan, nazaltum sahlan wa halaltum ahla. Kuma muna ce muku ya daifana Law zurtana lawajadtana nahnu dhuyuf wa anta rabbul manzili. Ku ne masu gidan mu, mun zama baki kawai. To Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Bayani da kar ya zama na yi ta yadda ɗan uwa na yi Sheikh Ahmad Tijjani, tunda ni an ce rabi da rabi ne, barin ƙara da wasu 'yan kalmomi. An ce an yi magana akan ko a yi magana akan gudunmuwan malamai a cikin al'umma. So wannan abu ne wanda ba don an ce a yi magana a kansa ba baya buƙatan ma wani dogon bayani, domin a bayyane yake, kowa ya sani. Malamai su ne suke gyara al'umma. In abubuwa ya rikice dole wajensu ake komawa. Kuma jagorin al'umma mutane guda uku ne: malamai, shugabanni, masu kuɗi. Sauran kawai sai dai ka ce sauran mutane ko ya ayyuhan nasu. Duk abin da ya rikice wayannan su ake nema. To amma su kansu masu kuɗin da shugabannin, abubuwan yana rikice musu, dole sai sun nemi malamai masana addinin musulunci. To wannan shi ke nuna maka matsayin ilimi na addini da kuma matsayin malamai a cikin al'umma. Ba za ka daidaita da sauran ba. Sannan abu na biyu, mu sani cewa shi wannan matsayi na malamai yana bayyana ne a lokacin da suke karantar da al'umma tsakaninsu da Allah. Manufar shine gyaran al'umma. Imam Ahmad yana cewa al'ilmu la ya'diluhu shay'un liman sahha niyyatuhu. Qila kayfa tasihhu an-niyyatu ya Aba Abdullah? Qala an yanwi bihi raf'a al-jahli an nafsihi wa an ghayrihi. Aka ce Imam Ahmad ya ce ilimi ba abin da yake daidai da shi amma ga wanda yake da kyakkyawan niyya, kyakkyawar manufa. Suka ce to ya niyan tasa za ta zama kyakkyawa ingantacciya idan ya yi shi da niyan ɗaukewa kansa jahilci da ɗaukewa kuma ‘yan uwansa jahilci. Kaga ka niyan ka gyara kanka sannan kuma ka gyara al'umma. Ba don ka burge jama'a ba, ba don ka samu wata ɗaukaka ta duniya ba. A asasin shine ikhlasi da gyaran al'umma. Kuma wannan ɗin shi yake ɗorewa. Wa niyyat taj'al li wajhi Allahi khalisatan innal bina'a biduni al-asli lam yaqumi wa man yakun li yaqula an-nasu yatlubuhu fa aqsir bi safqatihi fi mawqif an-nadam. So da haka duk abin da ba don Allah ake yin sa ba babu inda zai je. Duk hayaniyar da ake shigo da ita a karantarwa, a wajen wa'azi, a wajen da'awa da ilmantar da al'umma, wallahi duniya ne kawai take sa ake shigo da ita da neman shahara da ɗaukaka. Amma abin da ke cikin ilimi, cikin littattafai, wallahi ya ishe mu kai lokacin ma ya yi kaɗan ka iya karantar da abin da ka karanta. Ba ka da lokacin da za ka shigo da wani abu daban wanda ba na ilimi ba. Saboda haka sai dai kawai ka duba me buƙatan mutane a ilimin da kake ɗauke da shi ka ba su, wanda kuma laluransa bai zo ba sai ka ajiye shi zuwa lokacin da za a buƙace shi. So da wannan ne nake cewa malamai masu da'awa su ji tsoron Allah, su kyautata niyyansu, su karantar da al'umma abin da suke buƙata, ba abin da kai kake so ba. Me buƙatan al'umma, mene zai kawo gyara a cikinsu, me alkhairi a cikinsa. Umarni da kyakkyawan aiki da hana mummuna, kuma da shi ne malamin suke samun shugabanci na gaskiya na Allah da Annabi. Wani ya ce Ababakarin da'autuka law ajabta ila ma fihi hazzuka law aqalta ila ilmin tasiru bihi imaman muta'an in amarta wa in nahaita. Abubakar, ina kiranka, ɗansa ne yake wa nasiha, izuwa ga abin da kana da rabo a cikinsa, izuwa ga abin da ɗaukaka ne, daraja ne, idan ka yi shi za ka zama shugaba a cikin al'umma, amma in kana umarni da hani. Duk gaba ɗaya karantar wanda ake ina yi ne bari na bari, a yi kaza a bar kaza. Ko kissa aka kawo maka akwai darasi a cikinta ne wanda zai sa ka bi umarnin Allah ko ka bar abin da Ubangiji Subhanahu wataala ya ce ka bari. To don wannan shi aka sa a gaba, wallahi al'umma za su gyaru. Duk abin da ya zama tsakani da Allah ake faɗansa, to zai samu gurbin zama a cikin zukatan al'umma. In kuma don burgewa ne, Kamar yadda Malam Abubakar Baban Gwale ya ce, to iya fa burgewan ne, su wanda kake burgewa ma sun san shirme kake yi, ba wai kana cikin zuciyarsu ba ne, amma wannan dan nishaɗin da kake sa musu shine kawai yake burge su, su ma suna yin nishaɗi. So dole mu dawo mu aje duk wata hayaniya mu koma karantar da al'umma zalla. Abu na biyu, mu cire kwaɗayi a cikin zukatanmu. Malamai a baya sun yi bayani cewa malami ya zama mai sana'a. Wallahi ba abin da zai cire maka kwaɗayi da son zuciya kamar a ce kana da sana'a. Ibnul Jauzi a cikin Saidul Khatir ya ce shi bai ga wani abu muhimmi ga malami kamar sana'a ba, kai cewa ma kamar tara dukiya. Ban ga abu da yake da muhimmanci wajen malami irin tara dukiya ba, jam'ul mal. Yace me yasa? Yace wallahi da yawa malamai na ga kwaɗayi ya ɓatar da su, sun ɓata saboda kwaɗayi, kuma sababinsa shine talauci. Baka da sana'a ya za ka yi? Dole ka kaskantar da kanka, dole ka yi kwaɗayi, dole ka faɗi abin da kawai zai mutane daɗi don ka samu shiga a wurinsu. Amma in kana da naka babu ruwanka, wai zai a dinga ma tsoronka, ko a ce kana ɗan ɗaure fiska baka dariya ko makamancin wannan. To kuma haka ake so malamin ya zama. Aliyu Jurjani, ɗazun Sheikh Ibrahim Disina ya jawo wasu baituttuka, yana cewa yaquluna fi kan qidabun wa innama ra'aw rajulan an mawdi'i dhulli ajama walau anna ahla al-ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fi an-nufus la'uzzima walakin ahanuhu fahana wa dannasu muhayyahu bil atama'i hatta tajahama. Yace suna cewa ina da daure fiska, ya ce a'a, sun ga mutumin da dai baya yadda da kaskanci da walakanci. Ba wai a'a wai ba na sake fiska, akwai wurin sake fiska, akwai inda ba za ka sake ba. Akwai karatun da in kana yin sa ba a buƙatan dariya, ba muhallin sa ba ne. Sakin fiska ma ba a buƙatar sa don ya shiga cikin zuciya yayi amfani, yayi tasiri irin tasirin da ake son a yi. Akwai kuma wanda za ka yi dariya. Yace suna cewa kana ɗaure fiska, ce a'a ni bai yadda da kaskanci ba ne. Yace da malamai za su kare darajar ilimi, da ilimin zai kare su. Sai dai sun walakanta ilimi, suka yi kwaɗayi har fiskokinsu ya baƙi baƙi ƙirin saboda kwaɗayi, ma'ana zama ba su da wata ƙima. Dole sai an dawo zuwa ga wannan, ya zama suna da izza, suna da ɗaukaka, kuma abin da Allah ya ƙaddara maka wallahi tallahi sai ka same shi kafin ka mutu. Ko kai wasu 'yan dabaru dabarunka, ko wasu hannunka mai sanda, ko kai tsakaninka da Allah, arzikin da Allah ya kaddara maka wallahi da aka same shi da ɗaukakan da Allah ya kaddara maka. Manzo sun ce inna ruhal qudus qad nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. So da haka Allah ya riga ya kaddara abu, to ka tafi ka yarda da kaddaran Allah. Sannan abu na gaba, ilimi ba a samun sa sai da wahala, amma ƙarshensa kuma daɗi ne. Ita wannan wahalan kuma min al-mahdi ila al-lahdi ne, tun farko har zuwa ƙarshe, har ka mutu. Wallahi kar ka ga mutu yana zuwa ya ja aya ko hadisi, to dole yana shan wahala wajen bincike da nazari. In ko baya yi, to shine zai zo ya cika majalisinsa da surutu, da kissoshin da bai san ingancin su ba, da kissoshin da zai kirkiro da kansa, ko ni ya kirkiro ya zo ya yada ko ya gani a social media. Amma yana shan wahalan da ake buƙata ya sha na bincike, ya zo ya tace ilimin, ya zo ya ba da shi, to ba da lokacin wayannan abubuwan. Ballantana a ce farkon neman ilimin dama ɗaci ne shi, a ƙarshensa ne yake da daɗi. La tasabanna almajda tamran anta akiluhu bal la tanalu almajda hatta talaqa as-sabira. Kar kai tamanin wai ilimi dibino ne kawai zaka ci a bakinka ka tauna ka ji daɗi, a sai ka ɗanɗani guna. Kuma wallahi har yanzu mu ɗaliban ilimi ne da aka ɗauke mu malamai masu wa'azi mai, ai sai mun karanta sannan mu karanta, kuma mu ƙure ilimin ba. Min al-mahdi ila al-lahd, dole ka wahalar da kanka wajen karatu da bincike sannan ka karantar da al'umma. Sannan mutum yana son ya samu ɗaukaka tun bai kai ba, to ba zai taɓa yiwuwa ba. Aralaka nafsan tashtahi an tu'izzaha wa laysa tanalu al-izza hatta tuzillaha. Yace na ga kana da wani rai, kana neman ka ɗaukaka ta, ba za ka taɓa samun wannan ɗaukakan ba har sai ka ƙasƙantar da ita. Saboda haka al'ilmu izzun wala yunadu illa bi dhulli la izza fihi. Ilimi ɗaukaka ne, amma ba a samunsa Sai da ƙasƙancin da babu ɗaukaka a cikinsa. Idan aka samu, idan ka ba kanka wannan, ka yadda cewa za ka sha wahala ɗin, da ka samu man jadda wajada wa man qara albaba walajja walija. Duk wanda ya ƙoƙari zai samu, duk wanda ya jure gwargwadon wahalansa zai samu. Bi qadri al-kaddi tuktasabu al-ma'ali wa man talaba al-ula sahira al-layali tarumu al-izza thumma tanamu laylan يغوص البحر من طلب اللآلي ومن رام المنى من غير كد أضاء الأمر في طلب المحال. So da haka dole sai ka sha wahala kafin ka samu. To idan Allah ya sa kuma ilimin ka same shi, to ilimin ya ishe ka, shi kaɗai kawai ya ishe ka jin daɗi. Ko da wasu abubuwa na duniya sun kuɓuce maka, in dai ka yi ilimin tsakaninka da Allah, wallahi ke wanda zai ɗebe maka da daɗin da kake ji a cikinsa ya ishe ka. La anisa kal ilm, sun ce ba mai ɗebe kewa irin ilimi. Idan mutum ya shiga damuwa, in yana da ilimi sai koma karatunsa. Duk matsalan da ka shiga zaka ga naka mai sauƙi ne. Wani ya ce a'azzu makanin fidduna sarju sabihin wa khairu jalisin fi zamani kitabu. Wurin da ya fi kowanne ɗaukaka shine ka hau doki a dinga hango ka kamar sarki ya yi hawa. Amma mafi alkhairin abokin zama shine littafi. Wani bawan Allah an ce ya yi waziri, ya yi mulki, sai ya dawo kan littattafansa a gidansa yana ta karatu. Sai ce wallahi ma taɗa amtu lazzatal aishi hatta sirtu fil baiti lil kitabi jalisa. Yace wallahi ban ji daɗin rayuwa ba, duk mulkin da ne a baya ban ji daɗin rayuwa ba sai da ya kasance na dawo na zauna ina karatu, ina karanta littattafai na. Idan duniya ta kubuce maka da wani abu na ƙyallinta, to in ka tina kana da ilimi ka koma zuwa ga iliminka ya ishe ka. Idza fataka dunya wa tibu na'imiha faghammi fa innal ilma khairul mawahibi. Idan duniya ta kubuce maka da jin daɗin duniya, wala ka rintse idonka ka share, ilimi shine fiyayyen abun bayarwa, ba abun da za a baka sama da shi. Abdulwahab al-Baghdadi wanda ya al-Ma'una ba maliki, lokacin da ya rasu matarsa sai ta ce ni fa a budurwa za ku aurar da ni. Sai aka ce yaya? Sai ce to ni har ya rasu bai sadu da ni ba. Ran da aka kawo ni ranan ina amarya ran angwanci, littafin sai buɗe kama karatu har gari ya waye ya manta da ni. Washe gari haka, washe gari wata ran sai na zo na janye takaddun da tawadan a gefe, sai kalle ni ya dariya, ya ɗauki tawadan ya shafa min a fuska na ya ci gaba da karatunsa. Saboda me? Saboda nazarin ilimin ya fi saduwa da mace daɗi. Kamar da Zamakhshari yake cewa sahari li tanqihul ulumi ala dhuli min wasli ghaniyatin wa tibi anaqi wa tamayuli taraban li halli awisatin ahla wa ashha min mudamati saqi. Yace in raya dare ina warware mas'aloli masu wahala na ilimi. Yace wallahi ya fi mini in kwana da amarya ina rungumanta. Yace in na warware matsala ta ilimi, tangaɗin da nake yi da jin daɗi, ya ce wallahi ya fi na ɗan giya. Na wata ya sha giya ba zai dinga tangaɗi haka ma. To wallahi ilimi in ya maka da in kana nazari, in dai kana fahimtansa, za ka iya tashi ka kama rawa a ɗaki kai kaɗai, babu wanda ya sani. Malami yana wannan. To amma daɗin ne ba wanda ya san shi sai yana cikinsa. To kai da kake cikin wannan ni'imar, me zai ɗaga maka hankali ka kama hayaniya? Sheku Isa Ibn Taymiyya idan yayi karatu ya karatu, sai ya ce idan dai ‘yan aljanna suna jin irin daɗin da nake ji, wallahi suna cikin ni'ima mai girma. Ka duba, yana kwatanta jin ni'imar da ta aljanna, ce in ko suna jin wannan daɗin suna cikin ni'ima mai girma. To babu abin da za a baka sama da ilimi, babu wata ɗaukaka sama da ilimi, sai dai in kai ka yadda ɗaukaka. To malamai kuma a cikin al'umma fitila ne, jagorori ne. Mu ji tsoron Allah, mu riƙe wannan jagorancin wanda Ubangiji ta Allah ya ɗora mana, duk da cewa ba mu kai ba. In ana maganar malamai ba mu kai ba, amma tun da dai ka fara wa'azi ana sauraron ka, shikenan kawai aje kai malamin ne, za ka ba da iya abun da ka sani ne kawai. Kad ahsana man intaha ila ma sami'a. To sai ka riƙe tsakaninka da Allah, ka zama fitila a cikin al'umma, ka zama mai gyara al'umma ɗin, don shi ne ya baka wannan ɗaukakan. Duk ta inda za ka nemi ɗaukakan kuma in ba ta wannan ba, to ba ta kai wannan ba.
Shi Dr. Mansur Isa Yelwa da ya ɗauka boko ne ɗaukakan, ya je ya shiga karatun boko. Yana tafiya tafiya sai da kusan digiri, sai aka ba shi jami'ar, ya samu jami'ar musulunci ta Madina. Aka zaunar da shi, aka fahimtar da shi, to ɗaukakan ga can inda take. Yanzu da ya koma can ɗin ba gashi ya haɗa duka guda biyun ba, ɗan boko ne kuma ɗan Arabiya ko malamin addinin musulunci. So inda a ce iya boko ya tsaya, wallahi bai sai tara mu a nan ba. Ko zai iya? Bai zai iya ba. To karatun addini shine ba shi wannan ɗaukaka. Ko akwai ɗan bokon da zai iya tara malamin nan da ƙasashe wanda ba? Ko kuɗi kake bayarwa wani bai zo ba, amma darajar ilimin ta so. To saboda haka wannan shine abin da ke gabanmu, mu tsaya mu karantar da al'umma, mu gyara musu halaye. In wani ya zage ka ma, wallahi ya rage maka alhaki ne, je can yayi ta yi kawai, kai ba shine a gaban ka ba. Kare addinin musulunci shine a gaban ka. Amma wani ya zage ka karama wannan, to kawai ka zo kana kare kanka ne kawai. Muna fata Allah ya wannan auren albarka. Allah ta'ala ya ba mu imani da tsoron Allah. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba da zuriya ta gari. Professor Mansur Isa Yelwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Dr. Ibrahim Disina, Disina nan ka ina ne? Bauchi ne ko? To ni dai ban taɓa cewa ni ba dan Bauchi bane, amma yana ta jayayya har ya sa wani ya je waƙa wai yan Yola suna so su ƙwace ni. To dama na ce ni na bar Bauchi ne. Ni dan Bauchi ne. Biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in dhannu alayya kiram. Saboda Bauchi tana da izza aure na. Bauchi mutane ne masu karamci, kuma Bauchi su suka ban mata ma ta farko na aura. Kaga yana nan a Bauchi kenan. Saboda haka kafin Yola su ban mata na aura, Bauchi su riga sun bani. So ka daina abin da kake yi na abin da. Allah ya shirye ka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.